Duk abin da ka ga wannan mun ka zagaya da kai da mai bakin ka, effort ne na state government, babu kwabon kowa ciki. Yanzu ya ke ta yi a kan rashin da sauransu. Akwai abubuwa da yawa da wurin ta kumsa, wato irin makiyaya ciki dama ko haɗin ita kanta rugar dama ko can makiyaya ce wadda da murabba'in hekta 2,218, wadda muke ce ma Sakkiɗa Grazing Reserve, wato makiyaya Sakkiɗa. Akwai gidaje da gwamnati za ta yi ciki, ko nawa za ta fara ta yi gida wajen 250 ko 240. Gidajen ga akwai mai 3 bedroom, akwai 2 bedroom, akwai kuma 1 bedroom. Sannan bayan ta gidan Hillani, ba wai ta takaita nan ba. A'a, Bahillacin da ya gaya sha'awa to cikin ruga ya zanna kuma ya maka ne gida, kuma yi sarfiri yi ma to zanna ya maka ne gida. Sannan bayan wannan akwai asibiti wadda gwamnati ta tanada ta mutane da kuma ta dabbobi, duk su ne yanzu an da construction kusan an kusa kare su. Sannan akwai makarantu na islamiyya da kuma makaranta ta boko, wato primary har da secondary, junior secondary school, suna nan kusan an kusa kare su. Bayan wannan kuma akwai masallaci, ina ganin an masallaci goma sha Allah, shi wannan is different is clear. A bayan wannan akwai 'yan wuraren da gwamnati ta tanada, wato yadda zan to za a nan san shaƙatawa, irin 'yan wasanni hakan ga sharu, ƙwallo da sauran irinsu. Akwai kuma inda gwamnati ta kasance shuka ciyawa don unhwanin su makiyayan, wato hekta akallan da nan dai ta kai hekta ta kai 10,000 da hakan ya danganta. Sannan bayan wannan kuma akwai a kanal kanal inda za a samun ruwa, wanda su ruwan nan dabbobi za su sha, sannan kuma nan su sha. Hakan nan kuma a gina kuma borehole borehole. Sannan akwai yiwuwar nan gaba insha Allah a yi a earth dams ko biyu ko guda, wanda zan to dai ba a ga cewa ruwa sun kaci wurin gaba, kowane lokaci a samu ruwa ba kakkafta insha Allah. Akwai police station ciki wanda su kansu makiya zuwa takaddama akan police station da akwai. Sannan wancan na farko inda muka tsaya nan yake ce ma a gallery, wato inda ake an ka aji historical document, duk abin shahi ruga na cikin wannan wurin da sauransu. Ran nan ka fara yi da wanda ya kaddamar da dai abubuwan da ake buƙata, wani bayan da ake buƙata ya nan cikin historical gallery din sauransu. To akwai abubuwa wanda to an ka tanada wanda na wakila mance wasu, amma maybe as we go insha Allah za ka gan su. Allah ga ta malam da kai da mutane bakin ka. Masha Allah, kun gode.
Amma me ke qualifying mutum? Bismillahir Rahmanir Rahim. Me ke qualifying mutum Bafillace a sashi a nan? Ko kowa zai iya zuwa?
Babu. To, masha Allah. Babu wani qualification da muke buƙata ga Bahillace ya zo daga as far as ba Bahillace da aka ta ballan. Ko kai adda wani wanda adda shanu wanda kasan ta wato ne ga zanna. Wagga makiyaya ce an kai wadda zato ta kowa da kowa ce ta shanu ta. Makasudin yin ta shine an riga an san cewa abubuwa sun riga sun canza. Irin yin canzawa da muka Bahillace ka tashi dan ne ga jihar Zamfara ko jihar Sokoto ya ta san ma irin Lagos ko ta san ma wajen irin su Ibadan kai tsaye ba ɓanna ba komi, to babu wannan yanzu. Mutane sun riga sun yawa, gonaki sun yi yawa, kan nan kuma duk yawanci ake akasari makiyayun ga da kuma burtula duk an caccanye su. To shi yawanci barin tashi da nan a ce a so a ta wajen Makurdi ko a ta wajen Plateau, shanu na shiga cikin gonaki, sannan kuma ga da irin abubuwa sun shigo cikin, wato irin harkar siyasa da sauransu. Don abin da ke akwai wanda za a ba hekta wajen 100 wanda bai rayuwa ta bai taɓa noma hekta guda ba, amma ya ban ba shi hekta 100. Yanzu duk sanda ya kai an ba su ne akan wataƙila ya gada ko kuɗi su gada. To abubuwan wanda sun akwai su da yawa. Don nan ne ga zan hoda ma ko can muna da makiyayi wajen da shidda, kusan kowace ruwa gama makiyaya uku ko huɗu na state gama. To ganin haka nan cewa tun da bai yiwuwa yanzu Bahilla ce tashin nan ga cewa son ya ta Ibadan ko Lagos sauransu. To mai Allah shine bari a samu modern method ko a samu Abun na zamani, hanyoyin zamani wanda za a tsugun da su, su ma su ci gajiya wadda kowa ci gajiya. Yan aka ilmantar da su, dama ko can ba abin da bala'i kamar rashin abun ga, rashin ilimi. Mun san cewa da ba zan cewa sun ka zanna wuri guda, an koya musu karatun Arabiya, an koya musu karatun boko, to insha Allah ko kana talauci, to kana hankuri a talaucin ka. Amma in babu ilimi, kana ma duk wannan abubuwan yawanci su kawo su. Da yawanci akasari yawan yan Hillani ba su da ilimi, shi yasa muka samu matsala da su. Amma insha Allah yanzu arrangement on the pipeline a ga cewa sun ilmantu, sannan kuma insha Allah an rage waɗanda matsaloli ya kama su. Allah shi taimake mu.
Assalamu alaikum. Our visiting Sheikh and his entourage, we are here to show you what Zamfara State Government has done, all in the effort of bringing peace not only to Zamfara, but to the entire country at large. The edifice you're seeing here today is solely funded by the government of Zamfara State. This is one of the most laudable efforts that the governor of Zamfara State, Governor Bello Matawalle, has done in pursuit of the peace effort and the negotiations that he embarked the first week in office. He has not relented in that. He is every day talking to each and every aspect of peace resolution of this crisis. We believe by domesticating the Fulanis in one area, it will go a long way in diffusing the tension, the fighting, and the insurgency that we are witnessing today. This is the first one. We are about three or four. Three?
Three.
Three will be constructed in the state, in each of the senatorial zones. We are here to show you that we are not only talking, the governor is not only talking, but he's also acting to ensure lasting peace. We call on you to use your good offices and the good effort that you are doing to explain to the other states the importance of embarking on this kind of project. It is nothing that any state government cannot do, but the sacrifice is there. And once we are able to sacrifice little out of what we have from the federal government, we should be able to find a lasting solution. I believe Professor wanted to find out the actual size of this Ruga.
Another question, do we have a census of how many Fulanis do we have, families do we have, or do we expect in each of the senatorial zones?
Well, the hectarage, the size of the reserve is 2,218 hectares. 2,280 hectares. But I believe there is a sort of encroachment. But we have already issued ejection notice that anybody who knows he is inside this Ruga now or inside this reserve, he should please vacate maybe peacefully before we take maybe illegal action. And as you said, as far as census is concerned, well, for now we don't have a genuine census, but we are expecting at least 15 to 20,000 head of cattle. That would be our expectation. Yes, that was what we are expecting. 15 to 20 head of cattle, including sheep and goats. The Fulani wanted to have to stay here, but unfortunately, lack of drinking water. That's why immediately when dry season start approaching, they will start running away. But I am telling you, by the time maybe we have completed this Ruga and all things are put in place, we have constructed our dams as we are proposing now. Maybe the next 2 years, if you see Fulani here, you cannot count them. I believe that, inshallah.
So maybe you can take us
Sure.
Is there any plan, Zamfara State government reaching out to the federal government through the Federal Ministry of Agriculture for help and let them come and see The good work Zamfara is doing here?
To, I am in Gusau ne. So,
Advising, let Honorable Commissioner for Ministry of Local Government and Chieftaincy to answer this question.
Okay. But he will answer it, but let me say something small. When the contract was awarded, that time I don't think there is any consultant maybe who will liaise, because we are supposed to be me a very standard consultant who will liaise all these things now. Maybe looking for other interventions, looking for other international relations. I don't think that is one. Like what His Excellency explained, that this solely the effort of Zamfara State. Inshallah, but what you have said, Professor, is what we are trying to do, and I think it's the main reason why you come here now. So maybe you assist, please. Thank you very much. Okay, later. To. To, we go around. I will start from where we left off. Eh?
With due respect, I advise to give the Honorable Commissioner, Ministry of Local Government and Chieftaincy Affairs, to say something, because he is a client. This Ruga issues is under his ministry. And let me say something religious.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sheikh and your entourage, the former minister, ambassador, and the entourage, Assalamu alaikum. Already the minister has explained the mission behind the creation of Ruga. You know, when at the inception of this administration, this state.
They requested you to speak in vernacular language.
Okay, to. Assalamu alaikum. Kowa san lokacin da wannan gwamnati ta hau sama, an zo an iske jihar nan cikin rikici ƙwarai da gaske. A kusan jihar Zamfara ta fi kowace jiha zama cikin wannan rikici na Fulani da manoma, ko kuma dai crisis wanda ake ciki yanzu. To, mutane ba su da walwala, ba ka iya hita da gidanka ta yi kasuwa ko ka ta yi wurin aikin ko wani wuri. In ma ka kwanta, ba za ka yi kwana ba da idonka biyu rufe. Ko mage ta yi motsi, za ka yi zaton an zo a kashe ka. Saboda haka shi gwamna da ya zo iske wannan hali, abin da ya ƙoƙari ya ga cewa ya shawo kan wannan matsala. Abu na farko wanda ya, kamar yadda kuka sani, ya yi magana sasanci. Kowa ya san da cewa waccan gwamnati ta ce ta kashe kuɗi ta yi, amma ba ga canji ba game da zama lahiya. Shine ya ce to, abin da ya kamata shine a zo a yi sulhu. Kuma lokacin da aka ga sulhu ɗin nan, an ga abubuwa sun fara gyaruwa. To, abubuwan da yake ya yi abubuwa da yawa waɗanda suke za su kawo zaman lahiya, ruga tana cikinsu. An ƙirƙiro ruga domin su ma Fulani su san cewa gwamnati ta san da su. Abubuwa waɗanda za su inganta rayuwarsu akwai su na cikin ruga domin a samu zaman lahiya. Sannan wannan ruga, mai girma gwamna, kamar da yadda aka yi bayani, da kuɗin shi da komi ya yi wannan ruga, kuma babu hannun gwamnatin tarayya, babu komi. Amma na tabbatar da lokacin da duk an kammala wannan aiki, gwamnatin tarayya ita da kanta za ta taimaka ma wannan gwamnati. Saboda haka, insha Allahu, rugar tana nan, za a kammala, kuma guda uku ɗin nan za a yi su domin a samu zaman lahiya.
Ba mu so an gama.
Mai girma ambassador, with your permission, zan ɗan yi bayanin inda ma wannan abu ya samo asali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم وسار على نهجهم واستن بسنتهم إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب زدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من المخلصين. أما بعد، Your Excellency, mai girma tsohon minista kuma ambassador Alhaji Bashir Yuguda, mai girma farfeso da ya halarci wannan tahiya, Ma'ali Fadilatu Sheikh Al'allama Dr. Ahmadu Abubakar Mahmudu Gumi, Samahatul Imam Dr. Al-Imamu li Aljami Sultan Bello Madinati Kaduna, Sahibul Jarida Tukur Almanar, Honorable Mamu Tukur, Honorable Chairman Religious Committee, Zamfara State House of Assembly, Honorable Security Committee Chairman, Zamfara State House of Assembly, Honorable Commissioner, Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, Honorable Commissioner, Ministry for Security, Special Advisor, Ruga Issues, sauran tawagogi da muke tare da su cikin tawagan mai girma Malam da kuma sauran jami'an gwamnati da muke tare da su daga gidan gwamnatin Zamfara, 'yan jarida, jami'an tsaro, 'yan social media, sauran al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma Doktoru Ahmadu Abubakar Gumi, wannan ruga da kake gani da 'yan uwanta rugage guda biyu, guda uku kenan, sanadin a samar da su shine ɗaya daga cikin ayyukan da muke yi a jihar Zamfara shine mukan gudanar da weekly preaching, wa'azi na mako-mako, wanda malam in bai manta ba na taɓa gayyato shi ya zo ya yi mana wa'azi, kuma wa'azi ya yi tasiri. To irin waɗannan tsare-tsare sai aka shirya wa'azi akan sulhu a musulunci. To lokacin da aka yi wa'azi ya yi tasiri, mai girma gwamna wa'azin ya yi masa tasiri, to shine sai ya nemi a fassara wannan karatu da aka yi na tasirin na harkar sulhu, ayoyi, hadisai, bayanai, zuwa Turanci, zuwa Hausa. To ta nan ne da Allah Ta'ala ya bashi iko sai ce to yana son a aiwatar da wannan sulhu domin ibada ce kamar yadda sunna ta karanta. Don haka ne sai ya yi ƙoƙarin tuntuɓar majalisar malamai ta ba da shawara, Ulama Consultative Council, da kuma sauran kwamishinoni da ke da ruwa da tsaki ga wannan harka, da masu martaba sarakuna da security agents. Aka zauna aka shawarta yadda za a yi. To daga cikin matakai na a samu nasarar zama lahiya ƙarƙashin wannan gwamnati shine aka ce to a samar da wuraren zama da za a samar mai inganci ga Fulani don su gane da gaske ake yi. Saboda inda an ka hito sai dai a kore su daga rugagensu, a kore su daga burtullansu, a amshe wuraren shan ruwansu, wannan duk ya tabbata. To amma ganin wannan zai sa su gano i wannan gwamnati da gaske take yi. To shine mai girma gwamna bayan tuntuɓa da shawartawa sai aka ce a fara gwaji da waɗannan rugage guda uku, three senatorial district. In an ka yi guda nan, a yi guda can gabas, a yi guda can kudu, sai ya zamana a gwada, daga baya za a ci gaba da su har a kammala ko ina a cikin wannan jiha. Na biyu, mai girma gwamna ya yi amfani da ƙarfinsa da kuma hikimarsa da shawarwari da ake bashi, ya taɓa gabatar da kiran taro na gwamnoni na wannan yanki wanda suka haɗu a birnin Katsina don shawarta yadda za a yi a yi maganin waɗannan kashe-kashe da waɗannan garkuwa da jama'a da abubuwan da ake marasa kyawu, wanda suka zamna su gwamnoni a birnin Katsina, fadar gidan gwamnatin Katsina, aka tattauna da nuhin a ci gaba da irin wannan aiki. Don haka daga nan ne ake sa ran a ɗaga irin wannan aiki na sulhuntawa daga wannan zone ya kai federal, a haɗe a gabatar da bayani zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, domin a sa wannan yanayi na sulhu shi ɗaya ne zai iya samar da tafarkin da za a kashe wannan bala'i. Magana a yaƙi da ƙarhi Bai isa a kai ƙarshen don sunkuru a kai. Ɓoye suke cikin al'umma, ɓoye suke cikin jama'a. Shi yasa wani bi jami'an tsaro sun yi gabas sai su yi kudu sai su yi ɓanna. In an yi kudu a taro sai su koma arewa. Amma ta hanyar wa'azi, ta hanyar ilmantarwa, samar musu ababen jin daɗi, kiyaye haƙoƙinsu, wannan zai sa su dawo a haɗa kai da su don a samu zama lahiya. To waɗannan su ne dalilai da suka sa mai girma gwamna ya ba da ƙarfin gwiwa lalle a yi waɗannan ayyuka, kamar yadda ka ji mai girma mai ba da shawara ya yi bayani. Wannan shine dalili, wato hikimar koyarwa ta addinin Musulunci da wa'azi da ake yi shine ya zama sababu anka shirya wannan al'amari. Don haka muna fatar malam ya yi amfani da abin da ya jiya da abin da ya gani ya yaɗa ma al'umma. Kuma a madadin ni ma'aikatar addini muna kira ga malam da tawagarka da ma duk masu fata da ƙauna a samu zama lahiya a arewa da Najeriya, lalle a tashi tsaye a ɗauki matakin sulhu, a sulhunta, don Allah shi ya faɗi a yi sulhu: "Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma." A wata aya: "Wa sulhu khairun, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma." To duk inda ka giriwa ya dai sulhu shine alheri. Annabin rahama ya yi sulhu da mushrikai ga sulhun nan mashahuri na Hudaybiya. Don haka babban abin da ya kamata mai girma farfesu da mai girma malam da sauran tawaga ku kai saƙo ga gwamnatin tarayyar Najeriya, musamman mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, ya yi amfani da matsayi ne a samar da hanyoyin sulhu na inganci mai ƙarfi don a kau da waɗanga ɓannoni, arewa ta zamna lahiya, ƙasa ta zamna lahiya. Da wannan takaitaccen bayani, mai girma gwamna, yanzu haka yana da wannan shiri. Sati 2 da suka wuce an kira duk sarakuna da malamai da duk stakeholders, jami'an tsaro, an tattauna, kowa ya aminta a yi sulhu. Ya ɗauko wannan matsala ya kawo ga Executive Council, mun tattauna gaba ɗaya, Executive Council ta ba da approval cewa a ci gaba da sasanci. Don haka mun ga amfani ne, shi yasa aka samar da wannan. Muna kira ga sauran jihohi da gwamnatin tarayya su yi koyi da wannan tsari na Musulunci da mai girma Dr. Bello Matawalle ya ɗauko don a samu zama lahiya a jihohi da arewa da Najeriya gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To zan fara. To zan fara nan wajen police station. Mr. Ruben. Ruben ne.
Commissioner Security.
Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, Ambassador Basiru Yuguda, okay, to Malam Dr. Ahmad Muhammad Gumi, Professor, da sauran kwamishinoni, 'yan majalisu da suke nan, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Professor Usman Yusuf.
Usman Yusuf, Professor Usman Yusuf, sannu da zuwa. To alhamdulillahi, a jihar Zamfara, ko da mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya karɓi wannan mulki, mun karɓe shi cikin babban masifa. A sama da mutum 200 a lokaci ɗaya ɗaya rana an kashe a Zamfara. Sama da mutum 100, 50, 60, 30, 20, wanda koyaushe wannan masifofi ana yin su. A ƙona gidaje, a ƙona dukiyoyi, motoci musamman, da duk abubuwa da suka faru. Da Allah ya bashi wannan mulki, shine ya bayani ya ce to yana son a zo a yi sulhu. Aka kira Fulani, akwai wasu waɗanda suna ta jin bayanan da muke a ga da rediyo, suka ansa kira, suka zo suka same mu. Wani ma yana daji, aka kira nambarsa ta rediyo, aka haɗa aka yi linking da shi, ya dinga isar da saƙo ga Fulani. To alhamdulillahi, akan haka na ga wasu waɗanda ka zo da su, irin su Kwargo, da su muka ta aiki a nan jihar Zamfara. Kuma alhamdulillahi, wannan lokaci an yi kidnapping ɗin mutane da dama, amma sama da mutum 1000 mun karɓo shi a cikin dabobin nan. Sannan kuma akwai mutane waɗanda suka zo suka yarda da sulhun ga wannan lokaci, sai suka fara ba da makamansu. Yanzu haka muna da sama da bindiga AK da AA da G3 da SMG da duk akasarin kalba na bindigogi, muna da irin su wanda suka dawo da su da makamai sama da 2000, ammunition I mean, wanda suka yarda cewa sun yarda da sulhu. To amma malam, abin da ke so ƙara fahimta, akwai matsalar siyasa wadda ta shafi wannan tsaro da muke ciki a yau. Domin ta yaya Bello Matawallen Maradun zai samu nasara? So abin da suke gani, idan Bello Matawalle ya samu nasara, to kenan su sun samu matsala. So wannan shine za ku yi addressing.
A dawo ma Allah, da mu da su da kowa a haɗa kai a ci da wannan jiha, ba wai jihar Zamfara ba, gaba ɗaya Najeriya gabaki ɗaya. Yau ga Fulani sun zama abun kyama a kudu. Don me ake haka nan? Idan za a yi kowane gwamnan arewa zai yi irin haka na wannan ruga ɗin, to ina ganin Bafulatani ban ga yadda zai tafi kudu har ya je ya kiwo ba, inda an tanadar mai wurin zama da wurin kiwo, ga makaranta, ga abubuwa da saura da asibiti makamantansu. A shekaran jiyan nan, dokta, akwai mutum bakwai waɗanda suka zo, aka zo gidan gwamnati suka kawo bindiga guda 14 da ammunition sama da 1000, aka ba su Ƙur'ani, sun rantse da Allah cewa ba za su sake kidnapping ko kuma za su sake satan mutane, aminan shanu ko kuma kashe mutane ba. To kaga kenan sulhu alkhairi ne kamar yadda Allah ya magana da kansa. So muna muku barka da zuwa, ko muna fatan wannan zuwa taku ta albarkaci wannan jiha tamu ta Zamfara, ba ma Zamfara ɗaya ba, duka arewacin Najeriya, domin wannan jihadi ne ka fito, kuma mu za mu goya maka baya akan wannan jihadi. Allah ka baka nasara, ya ba mu nasara, ya taimaki mai girma gwamna da abubuwan da yake na alheri na kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah ka yi mana jagora, mun gode malam.
Yeah. Now, Robin, gala gafarta malam, ga wanda ka, where is the contractor? Because they are yet to hand over the Ruga to us now. So there are people constructing Ruga now. You will maybe explain some settings, maybe constructions, and if anybody has any questions, maybe pertaining to Ruga, he ask me, I will explain, inshallah. So maybe we start with to police, wannan police station ne, then maybe that's the police station.
Let's go there. On behalf of Home Investors Concept Limited, you're all welcome to Ruga Project. So permit me to take you around the project. Permit me to take you around the project so that I can explain certain things to you. So we'll start from here.
Okay, let's see, let's see. Mu je mana.
A'a, malam. A'a, malam.
Ba zai tsallake nan ba.
Tsaya.
Okay.
Babu katako.
Okay.
Ba katako. Wannan bai yi.
So, now, what we have is
Yes, we have all of that police station, like a standard police station for everyone to see. So they to maintain law and order. They were constructing neighborhood form of law and order. So, yes. So let's go.
To yanzu ina cikin taron jama'a, ba ma ana gari, sai dai ko cikin dare ka kira ni na koma.
Ala gafarta malam, kamar yadda Ala gafarta malam da sauran maƙarrabai ne da sauran wasu ka taho Ruga, kamar yadda Bature ka cewa, seeing is believing.
An taho an ga ruga kuma an tabbatar da abin da muka faɗi gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. So, kamar yadda sauran wasu sun kai magana sun ka roƙa, muna roƙon ka yi amfani da darajar da Allah ya yi ma, da mai girman da Allah ya yi ma, da duk wata muru'a da Allah ya yi ma, ka taimaka ruga ga ya zamanto an samu wasu abubuwa za a ci gaba da ita. Wagga ita ce ta farko wadda babu kwabon kowa cikin kwabon gwamnati. Amma muna son by the time ko lokacin za mu fara ruga a Gidan Jaja ko a Ɗan Sadau, to ya zamanto mun ga aikin mallam kaci-kaci ciki. Allah taimake mu. Insha Allah ba gudu ba ja da baya. Akan wani sulhu muna nan akai ne kan nan kuma za mu yi ma Hillani duk abu suke buƙata insha Allah. Sai da abun da Allah da wanda ya kawo, wanda Allah ya kawo, wanda kuma ban ba to insha Allah.
Akramakallahu, abin da abin ƙari, gwamnati ta kafa kwamiti na masu yin wa'azi da Fulani. Kuma cikin kwamitin akwai Fulani waɗanda suke yin wa'azi da Fulanci. Yanzu haka akwai membobinsu nan muna tare da su. Don haka wannan masallacin ana nufin a ci gaba da salloli ciki da sallar Juma'a ciki, wanda duk al'ummar sunan sai su zo su rinka ibada. Kuma za a ci gaba da karantar da su kamar yadda aka tsara makarantar Islamiyya da makarantar boko. Duk wannan dai gwamnati ta yi ne ƙarƙashin gwamnan Matawalle don a samu zama lafiya. Don haka Allah ya mana taimako. Nan za ka ce.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bari in fara da Turanci domin saƙon ya kai. I thank God the Almighty for giving us the opportunity to come and witness this gigantic, important project, which is aimed at bringing peace and stability in this fragile state whereby the clash or conflict between herdsmen and settlers or farmers has taken toll of lives. Succeed in resettling the herdsmen, as the situation for their migration is becoming difficult and difficult with each passing period. Ultimately, this kind of ruga or this kind of settlement or this kind of colony will be very beneficial for the Fulanis that want to maintain their heritage of rearing cattle and the dairy products. But for others who wants to be professional, there should be a way to accommodate them and also put them in various cities to learn all trades, to be doctors, engineers, and other things like any other thing. The difference in people, ethnic differences should be fought with. We should not allow foreigners to come and divide us when we have been together. We share many things in common. We share blood even. Hardly any one of us here you will see that has no Fulani blood. And this is very unfortunate when we start dividing ourselves on these basic ethnic differences. So I thank the government of Dr. Matawalle that is taking precedence in establishing a ruga in a modern way. And I hope Allah will give him the power to complete this project. And also the project to be an example for the rest of the country and other governors to follow.
Amen.
I also expect the federal government also to chip in and bring in things that can improve this, and we can see that peace will prevail in a very short time, shorter than we perceive. So thank you very much for this visit. Inshallah, I look forward to come and see the day we celebrate the opening of this ruga.
Amen.
And you will keep one room for me.
Sai Hausa, sai Hausa. Briefly, don za mu.
Ta Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun gode Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna muna wannan wuri da ake yi domin makiyaya. An yi shi, an tsara shi tsari na zamani, domin yadda muka lura ƙarshen al'amari dai kam maganan yawo da shanu, muna so ba ma so, ya kusan zuwa ƙarshe, domin a samu zaman lafiya. Saboda haka wannan babban yunkuri ne a nuna ma 'yan uwanmu Fulani cewa fa su ma gwamnati da su ake yi. Duk abin da zai taimake su na iliminsu, na kiwon lafiyansu, na iyalinsu, na dabbobinsu, na shanunsu, ko menene, to hukuma yanzu ta buɗe hannunta, za ta kula da su kamar yadda ake kula da sauran al'umma. Saboda haka in ya kason kuɗi da nasu kaso, to wannan insha Allah zai kawo zaman lafiya tsakaninmu, ya zama ba kashe-kashe, daman 'yan uwa ne dukanmu. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa a ƙare wannan, kuma ya nuna mana ran da za mu zo bikin buɗe wurin ma. To su aje mun nima gida.
To malam, maganan sace-sace da ake yi da kuma garkuwa da mutane da ake yi, wani kira za ka yi a su?
To, kamar yadda muka ce, irin wannan mashru'i da aka yi, insha Allah muna fata in an fara aiki da shi zai kawo ƙarshen irin wannan abubuwa. To amma yanzu muna kira da makiyaya da manoma, mutanen birni da mutanen da ke daji, muna kiran kowa, muna kiran su da sunan Allah da ya halicce mu, cewa kowa ya ajiye makamin shi, mu ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, za a zo wani zamani, za a zo wani zamani wanda ya kisa da wanda aka kashe duk za su shiga wuta. Aka ce mishi, wanda ya kisa an fahimci haka, to amma wanda kuma aka kashe, ya za a ce kuma shi ma ɗan wuta? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce shi ma harisun ala an yaqtula sahibihi, yana shi ma niyan ya kashe ɗan uwan shi. To ba iya samun wannan sai lokacin da ake yaƙin ƙabilanci. Ka kashe mutum kawai don ba ƙabilarka ba, shi kuma ya kashe ka don ba ƙabilar shi ba. Wannan haramun ne, kuma duk wanda ya shiga irin wannan to akwai tsoro. Saboda haka mu kiyayi kanmu wutar jahannama. Wannan yaƙin ƙabilanci mu bar shi, mu rungumi juna. Makiyayi ya shiga gari ya yi abin da yake buƙata, ya fito lafiya. Haka su ma mutane su shigo rugarsu su sayi nono, su yi abin da suke, a tafi lafiya. Saboda haka muna godewa wannan yunkuri da wannan hukuma ta yi. Daman fitanmu muna neman hanyoyi yadda za mu ga za a kawo zaman lafiya. To mun ga cewa lalle wannan suna daga cikin hanyoyin da za a samu zaman lafiya a wannan ƙasa. Kuma muna kiran gwamnati ta tarayya da gwamnati ta jihohi, kai da masu kuɗi ma. Wannan mai kuɗi ma zai iya yin haka, domin na san in wani mai kuɗi ya yi, ko da ya ɗan ba da haya ɗan kaɗan, mutane za su shiga. To muna neman Allah, muna roƙon shi Allah ya kawo nasara a wannan. Kuma muna gode muku da hukuma da kuka gayyace mu zuwa cikin wannan gagarumin aiki mu gani. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara taimaka muku.
Mai girma, akramakumullah, za mu so da izininka al-imam al-doktor na masallacin Sultan Bello Kaduna ya yi ilka'in kalima ga al'umma kafin mu wace daga wannan wuri. Akramakumullah ya
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'd. Masu girma, masu daraja, ku yi afuwa, ba wata kalma da zan faɗa, domin idan shugabanka ya riga ya magana, to an gama komai. Saboda haka duk abin da zan faɗa ya riga ya faɗa. Kawai muna miƙa goyon bayanmu ga wannan hukuma, wannan gwamnati ta jihar Zamfara. Wallahi ta faranta mana rai ƙwarai da gaske, domin abin da muke yawo kenan, domin mu ga cewa ko ina an samu zaman lafiya, an samu kwanciyar hankali. Muna kuma kira ga shauran gwamnoni na jihar Arewa gaba ɗaya, ba sai an gama wannan project ɗin ba tukun, a yanzu su ma su sa ɗan ba na yin waɗannan abubuwa. Muna tabbatar muku idan gwamnonin Arewa suka yi wannan aikin gaba ɗaya, ba maganan wai a kori Fulani ba ne a wata jiha ko a wasu ɓangarori na ƙasar nan. Su za su zo suna request ɗin, don Allah Fulani ku zo, ku ma mun muku, ku dawo ku zo ku yi mana wannan abubuwan. Saboda haka muna fata Allah ya sanya albarka a cikin wannan gwamnati.
Allah Maɗaukin Sarki ya taimaka musu, Allah ya sa a kammala wannan project, kuma Allah ya kare mana ku, ku kuma malamai da kuka tsaya kuka faɗakar da mutane har aka kawo ga wannan, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya saka muku da alkhairi. Masu girma jami'an tsaro da shauransu, ku ƙara yin haƙuri, a ƙara jajircewa domin a ga an kawo ƙarshen wannan fitina da take addaban kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wai, lokaci ya ko? Mr. Robin, Allah, okay.
Mr. Robin zai nuna ma malam three bedroom ɗin da asibiti da makaranta.
To shi kenan. To, masha Allah, to mun gode.
The whole society, the government, the religious leaders, the traditional leaders, politicians, the security men, we have all to work in unison. There is no question about everybody doing his own. We have to work in unison. And this example shows us that it's not always with force that we can enforce peace. Sometimes you have to use peace to attract people to embrace peace. And this is an example we have seen, and we hope it will be spreading all over the nation.
Okay, sir, what prompted the idea of meeting repentant bandits in order to embrace peace and also reach out to their brothers in the bush?
Yes, the idea is that these bandits are actually an insurgency. Sometimes it's not even criminal. It may have started as criminal, but it turned into an insurgency. An insurgency, you cannot quell it with gun. You have to negotiate, you have to dialogue. Why are they going into insurgency? It's because they are marginalized. They don't have any amenities, they don't have anything, and they are turned into an ethnic conflict, which we don't want to escalate and continue. So we are calling on everybody to chip in to see how we can bring the people all together.
Sir, what is your impression of the Ruga project?
I think it's an excellent project which, if we have it all spread all over, then it will solve the problem of migration of cattle, because they are settled, they will have all the amenities like hospitals and schools for their children, and the society will have more meat and more meat. So I think this is a very laudable project. Thank God we have vast land in the north. Enough for them. And anybody who wants to copy it, I think privately too, can have also form a private ruga, which can be also a commercial, what you call it, project.
Apart from visiting the Ruga, what will you do in
Yes, we would like to meet with some active Fulani herdsmen. We want to sit down with them, discuss with them, show them the way, and also discuss with the state government and see how we can bring this into this nation.
Thank you, sir.
Kana yi da wannan ɗin kuwa? Kana yi kuwa? Ba ka ce kai, amma kana da matsala. Na ce ka kashe wannan saboda kada cinye maka batir. Ka kashe flight mode. Ba matsala. Gyara. Ɗan gyara. Ɗan tsaya.
Wurin yana da girma.
Just ka tsaya a wurin. Tsaya a wurin.
So from here, I'm taking you to a typical household to see what a household looks like, how we have provided space for the animals and all that. So one of them is just behind here. We'll just go.
A shigo a zagayo. Ai ba. Ai ba. Ai iyaka zagayo ne mu suka yi.
Ba lokaci, Alhaji Abubakar. Muna dibin dare. Ranar fekta muke dibi.
Ba komai wallahi. Concentrating can, ga su malam can. Ka gane abin da ake nufi, ai duk inda ya kana wurin. Ai ina aiki.
Bedroom for a household. All rooms in the This is the sitting room. This is
Public toilet.
Guest toilet. Yeah, guest toilet.
Ai ba sai kowa ya shiga. Ko bakin ne su shigo su gani.
Ai ba fara aiki.
A'a, karatunmu yana nan ma.
To, gaskiya ba za a shirya da ni a bayan moto ba. Na ce ba za mu shirya da bayan moto ba.
Aikin bai yi ne?
A'a, zai yi mana. Eh.
Bari ga duster.
Ko da yake sai ka biya.
Ranka ɗe, naka na gane ka. Salisu Masta ko?
Ni ne? Kai, ba ni ba ne, ba ni ba ne.
A'a, ai face ɗinka na gane.
Kai.
Wallahi.
To.
Dan je a hankali, a hankali. Na kana aza karatuttuka ne da yawa.
Eh, gaskiya.
Akwai zuwan da aka yi da aka ba su kalmar shahada.
Na'am.
Ai, sorry.
Ai, haka ne yayi.
Yeah, sorry, sorry.
Shi yasa ka gane ina son tabbas gwanda a bani ɗaki wanda zai bani dama in sauke duk abin da zan yi. Gaskiya. Sa systems ɗina da komai da komai.
Ba su taso ba?
Eh. Ai, ranka ɗe, ɗan je a hankali, a hankali, musamman.
Allah so, amma dai yanzu ka ga wancan. Eh, wancan primary, wancan secondary school. Nan kuma waɗannan ina shi ɗan kwangila ko mai biyo mu?
A, wannan ɗakuna ne na kwana.
Kamar wa'ancan da aka yi.
Wancan irin
ɗakunan malamai.
Ɗakunan ya kama ina shi wannan. Da kwanan baya na ce an yi irin bukkan nan da ake masu. Irin inda za a yi abinci wurin da kicin da sauransu.
Yawwa, gashi.
Kamar masu yin abinci, kamar wurin da ake dafa abinci na makaranta da sauransu. Mu shiga.
Abubakar, ya ganka da waya. Ya ganka da waya. Ya ganka da waya.
Zama ka san cewa abin da kawo. Kusan local government a gari 14, babu inda ba mu da makiyaya wadda adda hekta fiye da 5,000 ko 6,000. Makiyaya ce, only sai in mutane sun tai sun yi don su kansu, sun yi encroaching. Wanda kuma wannan is not difficult a yi abin da aiki nasu. No, government reserve ne, government reserve. We have about, government reserve is about 36. Kuma da rashin zance ne.
Don haka muna fata a yi transfer wannan Tsari na gwamnatin Zamfara zuwa ga duk gwamnonin Arewa.
ko shidda.
Duk ya ga za a ce Sokoto ta yi, Kebbi ta yi, Katsina ta yi, Niger, duk ko ina an yi. Sai mu tattaro mutanen mu su zauna.
Insha Allah. Sannan muna roƙon duk wani program da gwamnati za ta yi na tarayya ko kuma wani irin su World Bank sauransu, in ya shafi livestock, a sa Zamfara. Don Zamfara is more than qualified. Awo. Duk.
Ko akwai jawabi?
Wani abu za mu je ko? A je da kawai a
Ya kira da kusa fa.
Set. Prof, what's the impression of this project, and especially the clinic here? How will it affect the Fulanis? Yeah, so my name is Professor Usman Yusuf, and I've been invited to tag along Dr. Sheikh Ahmed Gumi. He's been going all over the Rugas. This time around, he's in Zamfara. He's invited me to come along. We did not expect this. What we expected, and we'll spend a few days, 4 days in Zamfara. The plan is to visit Fulanis in their rugas. But the government of Zamfara asked us to come and see what they have done. What we have seen here, we have seen houses built for Fulanis, we have seen areas for pasture, and behind me here is the clinic. And there are veterinary clinics. This is a huge land. 206,
2,200, 2,200 hectares.
2,200 Hectares. To put it in perspective, it is the size of Maitama and Wuse 2 put together for the Fulanis. And this is what we have all been advocating for. They are not fighting us, we are not fighting them. That's why we're here. We are blood. We are together. We need to understand each other. The Sheikh is here to educate them about Islam and the necessity of living in peace and not killing each other. We need to understand each other. That's why we are here. We are very delighted to see this is all the solutions we've been Advocating for.
advocating for.
We can never win this war by throwing bombs and shooting. We have to sit down, reconcile, hear everybody, and see how we can make things better for everybody. Settling Fulanis, now the time has come for us and for them to settle down for their cattle, for the pasture. Fulani man will not go far if his cattle has enough pasture. And this is what Zamfara State has shown us. A model that we think, if replicated all over the north, will stop all this killing, fighting, banditry, and kidnapping. We're very impressed, and we are hopeful and prayerful that this thing will be replicated in other states, and this thing will be made to work. And it hasn't come just the government just building buildings. It has come through consultations with the Fulanis themselves, with the ulamas, with the emirs, to see how can we settle this. We've lived together for hundreds of years. Why are we fighting now? Why do we think bombs and shooting will solve the problem? It won't. This is the way to solve the problem. Resettle Fulanis, provide them with the amenities, hospitals, schools for their children, and water for themselves and their family, and their cattle, and pasture. That's all they need, not much. We are listening to them now, and I'm very, very glad that we are seeing solutions now. We've been seeing problems. Now we are beginning to see solutions. We just pray that these NGOs and all governors and the federal government helps in making this successful. This is the only way out.
And we're very glad. And we are praying for Sheikh Ahmed Gumi for his continuing effort, tireless effort. Nobody has asked him to do that. This is his responsibility and a duty. And every ulama, every traditional ruler, and everybody in Nigeria is supportive of this effort. And we're very thankful.
Thank you, sir.
Thank you very much.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma wakilin mai martaba Sarkin Kayan Maradun, Alhaji Garba Muhammad Tambari, wanda Sarkin Arewa Alhaji Bala yake wakilta, babban bakonmu na musamman Dr. Sheikh Ahmad Abubakar Gumi, mai girma tsohon minista, tsohon ambassador, His Excellency Alhaji Bashir Yuguda, mai girma limamin masallacin Juma'a na Sultan Bello da ke Kaduna, da kuma dukkan muhimman mutane da suke cikin wannan ayari na malam, masu girma 'yan majalisar zartarwa na jihar Zamfara, musamman kwamishinan ma'aikatar lamuran addini ta jihar Zamfara, Limam Dr. Imam Tukur Sani Jangebe, mai girma kwamishinan ma'aikatar tsaro da lamuran cikin gida ta jihar Zamfara, Honorable Alhaji Abubakar Muhammad Dauran Justice, masu girma 'yan majalisa da ke a wannan wurin, da masu girma masu baiwa gwamna shawara na musamman, da manyan mukarraban gwamnati da ke cikin wannan tawaga, 'yan uwana 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma Sarkin Ƙayan Maradun, kana karɓar wannan babban tawaga ce wadda ta haɗa da mukarraban gwamnati da kuma babban malaminmu na wannan ƙasar, Dr. Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake ɗan gida ne, ɗan jihar Zamfara ne, wanda ya kawo ziyara a wannan ƙaramar, a wannan masarauta domin duba irin muhimmin jan aikin da mai daraja gwamna Maradun yake gudanarwa na ruga, wanda ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ake bi domin samar da dawwammamen zaman lafiya a wannan jiha ta Zamfara da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Alhamdulillahi, mai girma babban malaminmu ya je ya duba wannan aiki tare da 'yan tawagarsa, Kuma ya gamsu, ya yaba wa gwamnatin jihar Zamfara tare da addu'a fatan alkhairi a wannan ainihin gagarumin aiki da ake yi. Don haka wannan tawaga ta kawo wannan ziyara ne a wannan fada. Wannan babbar tawaga ta kawo wannan ziyara ne a wannan babbar fada domin girmamawa da kuma gaisuwa ga wannan babbar fada. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, To, da wannan zan gayyaci babban limamin wannan gari na Maradun domin ya gabatar mana da addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصل على إبراهيم وعلى وسلم. اللهم يا من يا Allah Maɗaukakin Sarki shi ba mu lafiya da zaman lafiya. Fitinun da a cikin wannan ƙasa, Allah shi muna maganin su. Allah ya sa mu kasance a cikin aminci a wannan ƙasa ta Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya. Waɗannan manyan baƙi namu wanda suka zo da lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki sa su ƙara mana su yi lafiya, su koma gidajen su lafiya. Mu kuma Allah ya zama da mu lafiya. Bi rahmatika ya rabbil alamin arhamar rahimin. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah ya karɓi wannan addu'a da malam ya yi. Da wannan kuma za mu gayyaci babban bakon namu na musamman, babban malaminmu Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, domin ya gabatar da jawabinsa a wannan masarauta, wanda daga bisani mai martaba kuma zai mai da nasa jawabi. Akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan ziyara da muka kawo wannan gida mai albarka, mun kawo ne ziyara ta girmamawa kuma ta 'yan uwantaka tsakaninmu. Mun zo mu duba ayyuka da hukuma take yi. Wato mun zo mu duba aikin da hukuma take yi na ganin an samu zaman lafiya tsakanin makiyaya da kuma mutanen gari. Mun ga ruga da aka yi ta zamani, yake mun ga cewa koyi ne ga sauran jihohi, kai ga hukuma wadda yake ta federal, abu ne wanda za a iya koyi da shi da zai kawo zaman lafiya tsakanin makiyaya da kuma mutanen gari. Wannan aiki mun yaba shi, kuma mun gode Allah da ya ba da ikon aiwata shi, kuma muna fata kamar yadda na ce za a yi koyi da wannan aiki, ya zama cewa an samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Wannan ziyara, kamar yadda na ce, ziyara ce ta 'yan uwantaka, ziyara ce mun zo gidanmu ne, kuma muna roƙon Allah tsare wannan fada, wata akan wata abin da yake alheri, ƙara mata albarka. In kuma sarki ya zo, a isar mushi da gaisuwanmu. Muna fata Allah ya taimaka gaba ɗaya. Sallallahu ala nabiyina Muhammad.
Jawabi kenan daga babban bakon namu na musamman, Dr. Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, a wannan fada ta Mai Martaba Sarkin Kayan Maradun, a wannan ziyara da ya zo yi a gida domin duba wannan aiki na ruga. Da wannan kuma za mu mai da abin magana ga Mai Martaba Sarkin Kayan Maradun, Alhaji Garba Muhammad Tambari, wanda Sarkin Arewa Alhaji Bala S. Kaya yake wakilta, domin ya gabatar da jawabi a madadinsa. Allah ya taimake ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Professor Dr. Ahmad Gumi da tawagarka, mai girma Ambassador Bashir Yuguda, masu girma kwamishinoni da 'yan majalisa da sarakunan mu da ke tare da mu nan, a madadin Mai Martaba muna muku maraba da zuwa wannan masarauta ta Maradun. Mai Martaba baya gida, bai san za ka zo ba, sai cikin ƙurarren lokaci aka gaya mashi za ka zo nan. Ni kaina na kama hanya har na kai Bungudu, ya yi magana da ni, ya ce wallahi ban san za ku zo ba. Ya ce to kwamishina na tsaro ya faɗa mashi za ku zo, saboda haka maza maza in dawo nan gida. Shi ne muka dawo nan tun wajen ƙarfe 2 da wani abu muka dawo muna jira. To ya ce don Allah ya ba ku haƙuri, bai san za ku zo ba, dai kyautar lura ta da shi a Abuja. Yana muku fatan alheri, kuma yana godiya bisa ga yadda ka jajirce ganin cewa kana yin aiki tsakanin waɗannan jihohi domin Allah shi kawo mana zama lafiya. Ba shakka wannan aiki da kai ba ƙaramin alheri ba ne ga jama'an nan gaba ɗaya. Allah shi saka ma da alheri. Waɗannan mutanen da kake bi kana musu wa'azi, Allah ya shirye su waɗanda ke shiryuwa. Waɗanda ba su shiryuwa kuma Allah mu bar su gare ka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Jawabi kenan na wakilin Mai Martaba Sarkin Kayan Maradun, Sarkin Arewa Alhaji Bala S. Kaya. Da wannan zan gayyato kwamishinan ma'aikatar lamuran addini na jihar Zamfara, Dr. Muhammad Tukur Sani Jangebe, domin ya rufe muna da addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم كما أمركم ربكم جل وعلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير والأمن والسلامة في ولاية زمفرا وشمال نيجيريا خاصة ونيجيريا وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الفتن والجدال والاقتتال والاختطاف عن ولاية زمفرا ونيجيريا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين غير خزايا ولا مفتونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.